Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 83. Washe gari ba mu tashi da wuri ba sai after 9 na safe, don haka muka yi sallah a makare. Yau ya ce kada na girka komai, na koma na kwanta, idan mun tashi zai fita ya samo mana abin karyawa. Nan muka koma barci sai ƙarfe 1 muka tashi, wanka kowanmu yayi, lokacin duk muna buƙatar abinci. Na fito falo na ji ana sallama, na nufi ƙofa na ga kowa, yaya Bashir ne tafe ɗauke da basket ɗauke da abinci daga gurin Maryam. Na yi sauri na karɓa ina gaishe shi tare da basha hanya ya shigo ciki. Lokacin Sadauki ya fito daga ɗaki shar da shi, kayan da ya sa sun yi matuƙar yi mashi kyau sosai. Nan suka zauna suna hira. Na nufi dining da kayan, na fara haɗa gurin yadda ya kamata. Bayan na buɗe ne na ga tuwon semo ne da miyar yauƙi. Na ce mai ga abinci can na haɗa mashi a dining. Ya ce ok, bari na ɗan ci abinci bashi. Ya ce bari dai na je gida, ni ma jira na ake mu ci, amma na fito zuwa gurinka, ka san Maryam yanzu ba ita kaɗai ba ce. Ita da waye? Ya tambaye shi. Ya ce a an faɗa maka ni irin ka ne rago, sai iya jefa ƙwallo ga raga kawai, amma baka iya jefa shi inda ya dace a jefa shi ya shige ba. Dariya ya yi tare da kai mai naushi, ya kauce mashi yana faɗin baka da kunya wallahi, wai ka manta cewa ni sirikinka ne? Har zai fita ya ce kuna ko da labarin Umma ba ta da lafiya, idan ka je ka faɗa mata please. Me kuma ya same ta? Ya tambaya cikin son ji hankalin shi a tashe ba. Ya ɓata fuskar shi ya ce kawai dai ɗan matsala ne ita da Nafisa, shine ta goce a ƙafarta. Ya ce mashayiyar ta shawu kenan, ta zo tana hauka a gida ko? Ya ce rabon ma a can na gane ta ta bugu a hanya. Ranar ba a can na ganta ta bugu a hanya, duk ɗan taxi ɗin da ta tare sai ya ƙi tsayawa. Ni na ɗauko ta zuwa gida tana min tumbele a hanya. Ya fita yana mai jin haushin halin rayuwa irin na Nafisa da ta jefa kanta a ciki yanzu. Sai wani dukar da kai nake yi don bala'in nauyin shi da kunyar shi nake ji yau ɗin, sam ban iya haɗa idona da shi. Can ya ce ke? Na ce na'am. Ya ce ɗago idonki ki dube ni. Nan da ƙyar na iya ɗaga kaina na kalle shi, sai na saurin dukar da kaina ƙasa kawai. Murmushi ya ce wai wannan kunyar na me kuma haka, ko abin bai ishe ki ba ne na ƙara maimaita miki fiye da na jiyan ko? Da sauri na ce don Allah da yaya ka yi haƙuri kawai dai, ban san yadda zan kalle ka ba ne dai. Ok, yanzu zan kawar da kunyar nan, ai daga yau ba za ki ƙara jin shi ba. Aiko da gudu na kwasa sai cikin ɗaki har da saka ki na rufe daga ciki. Kaya irin na marasa lafiya muka saya sai gidan su mama. Kwana 2 kenan da faruwar abin, amma kafar ya hau ya yi suntum da shi. Tana ganin mu duk da nishin da take amma bai hana ta ɗaure fuskar ta ba a lokacin. Mun gaida ita tare da mata yaya jiki, cikin ɗaure fuska ta amsa mana Allah ya sauwaƙa. Ne mata tare da miƙa kayan gaisuwar da muka zo mata da shi. Na miƙe na fita na bar shi a ɗakin nasu. Ɗakin momi na shiga na gaida ita, na fito zuwa ɗakin mu. Ina fita a ɗakin Umma, ya Sadauki ce ina Nafisa take ne wai? Umma bata amsa mashi ba, sai Sagir ne ya ce mahaukaciya tana ciki mana, yar iska kawai, kira min ita. Ya ce wa Sagir ɗin nan ya miƙe ya shiga har ɗakin Nafisa ya ce ta zo, ya Sadauki na magana da ita. Ta fito jikinta babu ko riga. Ta ce cikin wani ya matse fuska, ya Sadauki ina wuni? Ya amsa mata cikin girgiza kai tare da tausaya mata. Ya ce Nafisa ina son ganin ki dan Allah gobe a gidana idan babu damuwa. Ta ce ina ne gidan naka ne ma wai? Ya yi mamaki da wai bata ma san gidan shi ba. Ya ce Sagir zai kawo ki idan kin tashi gobe. Ta ce kai tsaya, ni ba zan shiga mota da shi ba, ya illata ni gaban za kawai, mugu ne, ka gan shi nan wallahi yaya. Tausayi ta bashi don abin ya fara taɓa ta sosai, dole ne a taimaka mata. Ya miƙe yana faɗin kada ki manta please, sai na ganki ko? Ya ciro kuɗi ga aljihun shi yana miƙa mata ya ce ga kuɗin mota to idan za ki zo. Sagir ya ce kada ka bata yaya, wallahi wannan shegiyar maye za ta sha da shi, don dama shi take nema. Kaga ta lafa a gidan tana neman na wanda Za ta ware da shi idan mai shi ya yi sakaci. Ya ce ka bar ta da su, ai za ta zo ɗin. Ka san Nafisa akwai cika alƙawari. Ta ce na gode babban yaya, irin ka muke so koyaushe, ba masu hana a ba mu ba. Amira ce kawai a falon lokacin, mama tana daga ciki. Na gaida ita tare da mata yaya kwana biyu. Banza ta da ni kamar bata san ina gurin ba ma a lokacin. Sai wayar da kawai take dakila a hankali a lokacin. Na ce ta har yanzu kina kallon fim ɗin Queen of the South ne ko kin daina ne? Dan shirin yayi nisa sosai. Ke Bintu, ki kama kanki da ni wallahi, dan idan kika yi min tsiya yanzu na lahira zai fi ki jin daɗi wallahi. Haba anti, daga tambaya kuma shine laifi? Allah ya baki haƙuri, na ce mata. Sai ko ta ɗago da nufin kai min duka, ji ta daga ƙofa ya ce kada ki kuskura wallahi, kar ki soma, yanzu zan ɓata miki rai wallahi. Yarki ce ko ƙanwarki ce da duk lokacin da kika ga dama zaki dinga dukan ta san ranki? Duka kuma? Dukan wa kuma? Wai ban fahimci me kake magana a kai ba. Wa ake duka ne wai? Bai fasa magana ba ya ce kin san ina da haushin marin da kika yi mata ranar yau, kuma da samun guri zaki ƙara dukan ta, to bismillah ga ki ga ta shege ka fasa. Tambayar ku nake, wa ake duka ne wai? Ya ce maji rabu da 'yan rainin wayan yarinyar nan, ban san yaushe ta zama haka ba wallahi. Har gida na fa ta je ta samu Fatima da Mari ta tara shegun ƙawayenta a gida suna juya ta kamar ta sami 'yar aiki. Bai ishe ta ba kuma yanzu daga tambaya shine wai za ta duke ta again? Duka? Shin Amira, ko me dukan Fatima fa aka ce kin yi, ko me, ko kin fara shaye-shaye ne ke ma ba mu sani ba? Bata fara komai ba sai rainin wayo kawai. Ta ji na faɗa mata duk ta ƙara ɗora hannunta akan matata ko zagi wallahi sai na ɓata mata rai Allah kuwa. Ni kan miƙewa ne na cire hijab ɗin da ke a jikina na fara gyara wa mama falonta da duk ya wani ya mutse kamar ba shi ba. Na gama na koma can uwar ɗakin da dama ni ke gyarawa ne mishi ƙwal, na kwaso shara gudan shara mai yawa. Mama ta ce ki duba ki gani yadda muke zaune a cikin shara haka saboda shegen son jikinki kin kasa gyara min mazaunin mu, sai fama da daƙilar waya. Na gama na dawo na zauna, ya ce ke in kin gama tashi mu tafi, akwai inda za mu biya in mun fita. Tun muna hanya bayan mun baro gidan su mama nake jin mara na yana murɗa min a hankali, alamar period zai zo min kenan. A hankali na ɗan yamutsa fuska na, sai kawai na ji ya ce ba tare da ya kalle ni ba, menene kuma ya faru? Sai da na sauke ajiyar zuciya na ce ba komai. Ce shine kike yamutsa fuskar ki haka kawai? Murmushi ne na ce ba komai, mun tsaya wani shago na ga yayi sayayya ya fito aka saka mai a bayan motarsa. Ba mu tsaya ba sai gidan inna mahaifiyar Bashir. Na ji matuƙar daɗin haka, muka shiga a taron mun same ta da yaranta zaune suna hira, suna ganin mu suka shiga murna. Nan muka zube muna gaishe ta, ta matsa sai mu tashi mu hau saman kujera. Ba mu daɗe ba don yamma yayi a lokacin. Mun isa gida duk na gaji, ga mara na yana min ciwo sosai a lokacin, daurewa kawai nake yi. Na shiga yin alwala na ga jini ya zo min ko nan da nan na ɗan ɗauraye jikina na fito ina tunanin yadda zan faɗa wa yaya ina period yau. Ban fito falo ba, ina kwance riƙe da marana da ke min ciwo. Ya shigo ɗakin ya same ni na kifa kai a filo sai nishi nake yi. Yake tambayar wai me ke damun ki ne haka kin ki faɗa wa mutum, ko so kike ki halaka kanki ne wai? Da ƙyar na iya cewa mara na ke min ciwo tun ɗazun. Ya ce shine baki ya faɗi sai na miki magana. Shiru na ba amsa. Ya ce ko period zaki ne wai? A hankali na gyaɗa mishi kai tare da cewa har ma ya zo min ai. Ya ce ashe ko da gaskiyar Bashir ni rago ne tunda na kasa jefa ƙwallo a wannan jan ragar naki. Turo baki na yi murmushi tare da miƙewa har ya fara tafiya ya ce kwana nawa kike yi da shi ne wai? Na ce sati ɗaya. Da ƙarfi na ji ya ce what? Sati ɗaya fa? Ko baki da lafiya ne zaki dinga sati kina fitar da abu ɗaya a haka nan? Ƙara kife kaina ne kawai ba tare da na yi mishi magana ba. Na ji da abin da ke damuna kawai. Fita ya yi zuwa can ya dawo min da magani da lemo mai ɓawo da sauran kayan fruit. Sai da na sha maganin na samu ya ɗan lafa min na fito. Na fito falo yana zaune yana kallon ball. Guri na samu na zauna tare da gaishe shi, ga kayan fruit.
Da naman da ya ci saman tebur a gaban shi. Ya ce, "Yaya jikin kuma?" Na ce, "Ya yi min sauƙi sosai da na sha magani." "Zo ki ci nama, ga milk nan kuma ki sha, bai da sanyi sosai." Na ce, "Na ƙoshi." Ce, "Kin ƙoshi da kika ci me kuma?" Ban ci komai ba dai na sha lemon da ka kawo min sai na ji na ƙoshi sosai. "Oya, ki ƙara da naman ki sha madarar. Ko za ki ji jikinki ya ƙara sake maki." Ban yi musu ba na fara cin nama a hankali, sai dai duk bakina ba daɗi cikin shi ko kaɗan. Ya ce, "Ki sha madarar nan mana." Ina kaiwa a baki na ji kamar zan yi amai, nan na cire kwaf ɗin da sauri a bakina na mayar da kaina baya saman kujera ina mayar da numfashi guda-guda cikin wahala. Ban san tasowar shi ba sai jin shi ne a gabana ya ce, "Oya kwanta ki miƙe." Da kanshi ya gyara min kwanciya na ya shiga ɗan tausa min ciki na a hankali. Na ji daɗin hakan har na fara lumshe idanuwa na ban sani ba sai barci bai bari ba sai da ya ga barci ya ɗauke ni sosai sannan ya daina ya ɗan ƙura min ido ya ga yadda nake barci na a tsanake. Nan ya koma saman kujerar da ya taso kada ya tayar da ni. Mun kai wani lokaci a falon yana kallon shi bai son ya tayar da ni na farka daga barcin da nake yi. Sai da dare ya yi sosai ya tayar da ni muka koma ɗaki, sai dai maƙale ni yayi haka muka kwana da shi. Washe gari na gyara jikina na yi wanka na shirya tsaf na shiga kicin haɗa mana breakfast. Ina tsaka da ya dawo daga gurin motsa jikinsa. Kicin ɗin ya shigo ya same ni yana cewa, "Har kin ji sauƙi kenan ko? Idan ba za ki iya ba ki bar shi kawai sai a sayo mana mu ci." Na ce, "Zan iya ai. Har na kusa gamawa ko." Ya ce, "Yau fa kina da baƙuwa don Nafisa za ta shigo gidan nan, don Allah idan ta zo ba ruwanki da ita don kin san yanzu ta burge sosai." Sai misalin 11:30 suka shigo gidan, su uku ne da ƙawayenta, da ganin su tantiran 'yan duniya ne, sauran dan sun fita wayewa sosai. Da fara'a na fito daga ɗakina ina musu sannu da zuwa, duk suka zubo min idanuwansu. Nan dai bayan mun gaisa na kawo musu abin sha suna godiya. Na ce, "Gashi ko yaya ya fita ya jira ki baki zo ba." Ya ce zai fita amma ba nisa zai yi ba amma. Kada ki damu ai zan jira shi, ta bani amsa. Na ce, "Anti, me zan dafa muku ne yanzu?" "No, ki bar shi," in ji wacce ta fi haske daga cikinsu. Na ce, "Allah bari na girka muku abinci mana kafin ku wuce." Na jiya nan na bar su a zaune suna bin gidan da kallo. Na shiga kicin na fara haɗa abinci. Ba su daɗe sosai da zuwa ba yaya ya dawo gidan shi da Bashir ne. Wannan karan suka gaisa da su, fuskar yaya a ɗaure na gan shi. Na fito muka gaisa da Bashir na koma ciki. Yaya ya ce, "Wannan fa?" Ta ce, "Friend ɗina kenan yaya, wannan Raiha ake ce mata amma ana kiranta Dare, ita kuma wannan Nuru ce ana ce mata Nuriya." Ya ce, "Ok." Sai ɗayan ta ce, "Amma sai na ga kamar na san ka da daɗewa ko? Sai dai in ba kai ba ne, amma na san wannan fuskar gaskiya." Nafisa ta ce, "Ke banza, shine fa UF da kike jin ana faɗi, ɗan ƙwallon wasan duniya." Yadda ta yi magana nan kamar a buge ya sa kowa yin dariya a lokacin banda yaya da ya ɗaure fuskarsa. Na kawo masu yaya ruwan sha da drinks na ajiye masu na koma gurin girki na. Yaya ce, "Amma ba yanzu zaki wuce ba don zaki wuce ba ko? Dan kin san na ce ina son ganin ki ko?" Ta ce, "Ai shine na zo mana, ko dan na zo da ƙawaye na ne baka samun ganin nawa." Ya ce, "Ashe kin gane nufina." Na fito masu ɗauke da kulan abinci da plate na ajiye masu tare da musu bismillah. Can ɗayan ta ce, Na tuna inda na san ka yanzu muna haɗuwa a can baya gurin Burosha mai kayan harka ko?" Ɗaura fuska yayi kamar ba da shi take magana ba. Nuriya ta jawo kula ta buɗe abincin da na ajiye musu ta ce, "Wow, ƙamshi ke nan aiko mun gode wallahi, dama yunwa nake ji sosai." Sam ba su da kunya, babu kunya a tare da su ko kaɗan, sai wani girgiza suke yi a dole sun ga maza mata maza matasa Yaya ya ce, "Mu je na sauke ki gida Nafisa, ki jira ni fa, kin ji na faɗa miki." Nan muka zauna da su suna cin abinci muna hira jefi jefi da su. Ɗayan take tambayar Nafisa ita kaɗai ce matar Shala. Nafisa far ba ta amsa da eh. Raiha ta ce, "Wai amma kan zaki yi fama da arnan yaƙi ga mijinki, matashi kuma mai lokaci, ai akwai aiki." Sai da suka ci abincin suka ƙoshi, da yadda ne musu sun ji daɗi haka sosai, ba su ɓoye min ba, dan cewa suka yi da suka gama, "Kai, amma gaskiya mun ji daɗin yadda kika tare mu, ba kamar gidan wancan yayan naku ba da muka je suna ce mana wai 'yan ƙwaya sun shigo gidansu." Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.